ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد.
ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد.
ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد.
To, bayan mun je yanayin yadda Allah subhanahu wataala wannan ayat ta tsoratar da mu yanayin yadda za mu riƙa kiyaye harshenmu, ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Akwai hadisai da dama da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya tsoratar akan yanayin yadda kowa zai riƙa kiyaye harshen shi. Akwai hadisi da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya faɗa waɗansu abubuwa masu mahimmanci, abin da ya danganci sallah, azumi da sauransu. Amma daga ƙarshen hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ce, ala ukhbiruka bi milaki zalika kullihi, ba zan baku labarin ko ba zan baka labarin abin da ya mallake waɗannan dukkaninsa ba? Sahabbai suka ce ba miya Rasulullah. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce fa akhadha bi lisanihi fa qala kuffa alayka haza, ka kiyaye wannan harshe musiba ne. Bana mantawa a ƙarshen hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa wa hal yakubbun nasu fin nari ala wujuhihim aw qala ala manakhirihim illa hasaidu alsinatahum. Ma'ana, shin ba ku san abu da yake turmutsa mutane da fuskokinsu ko kuma da hancinsu a cikin wuta ba, sai abin da harshensu suka girba? Su don haka harshe musiba ne. Da nake bayanin nan sai na tuno wani lokaci akwai abokina Malam Iliya, ya rasu, Allah ya ji kansa ya gafarta masa. Mutum ne mai barkwanci. Shi dai ba zan ce mar to akwai dai tambaya mai yawa a tattare da shi, baya gani sai ya tambaya. Allah ya ji kansa ya gafarta masa. Amma fa yana da kirki sosai Malam Iliya. Bana manta akwai lokacin da muka dawo daga aikin hajji. A lokacin aikin hajjin ya yi daɗi sosai. To a hanyar mu ta dawowa mun ci karo da wani abin al'ajabi, abin mamaki. Ai nake gaya ma Malam Iliya, ai Allah ya yi hikima sosai akan aikin hajji.
Ai malam, aikin na godiya ga Allah akan ni'imar musulunci.
Ai ka san menene? Ko babu lada zaka ga in ka je kai aikin hajji ka dawo, zuciyarka ka ji daɗi ba. Malam Iliya.
Malam.
Me nake gani ne a can?
A ina?
To za ka gani. Kamar mace nake gani.
A'a malam, ɗan fashin daji ne. A nan gurin kuma mace.
Malam Iliya, ɗan fashin daji me zai zauna ya nan? Ai yana jin motsi.
Ai watakila fakare suka yi suka ɓuya a nan gurin suka turo mutum ɗaya.
A'a, ni dai ina ganin Malam Iliya mu je mu duba mu kula.
A'a malam, ni tsoro nake ji.
Malam Iliya sai ka ce ba namiji ba. Mu je mu tabbatar, in ka dogara ga Allah ba komai. Allah zai isar ma.
Malam, ni fa tsoro nake ji.
Kar ka damu, zo mu je, zo mu je.
To malam, ni dai daga baya baya.
A'a kai ka zo mu je, kar ka damu.
Ba zan dai zake ba.
A'a.
Kana gani na nan in ka tarsa da gafaran ku dai. Gafaran ku dai.
A'a. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salamun qawlan min rabbir rahim.
Baro Allah, ke ko me kike yi a nan ke kaɗai a zaune a cikin dajin Allah ke kaɗai haka?
Man yahdillahu fa huwa al-muhtad wa man yudlil falan tajida lahu waliyan murshida.
Wai malam, me take cewa ne? Ni fa ban gane ba.
Malam ya ina ganin kamar tana amfani da ayoyin Alƙur'ani ne gurin amsa dukkanin tambayoyin da ake yi mata ko kuma zantuttukanta.
Auho, to ai sai yanzu na fahimta.
Bayar Allah ki yi haƙuri. Amma na ga kamar kin rasa ayarinki, shi yasa kika samu guri kika zauna a wannan dajin Allah ke kaɗai.
Fafahamnaha Sulaimana wa kullan ataina hukman wa ilma.
Malam, ta ce mun fahimta ko? Ai na ji ta ce fa fahamnaha.
Eh, to kusan hakan dai. Baro Allah, yanzu to daga nan ina kika nufa?
Subhanallazi asra bi'abdihi laylan min al-masjidil haram ila al-masjidil aqsa alladhi barakna.
Malam, Isra'i da Mi'raji za ta yi?
A'a, tana nufin ta gama aikin hajji ne yanzu za ta nufi Baitul Maqdis a yanda na fahimta kenan.
Auho.
Bayar Allah, akalla yanzu kin yi kwana nawa a nan a zaune?
Thalatha layalin sawiya.
To malam, na dai sauyin ce dai ban sani ba, amma dai ukun na gane.
Tana nufin kwanan ta uku a nan a zaune. Ji baiwar Allah, ita kaɗai kwana uku a zaune.
Kwana uku.
Malam Iliya, ina ganin abin nan ba na ƙara ba ne, mu samu guri mu zauna don ina ga baiwar Allah nan tana neman taimako.
A'a malam, so kake yi ta kira 'yan uwanta su tafi da mu?
Kar ka damu, ka dogara ga Allah, kar ka damu, zauna Malam Iliya.
Mu zauna a nan? Bismillah.
Afuwan baiwar Allah. Bismillah. Baiwar Allah, akwai ayarin mu a can. Daga ganin ki dai biki ci abinci ba tunda har tsawon kwana 3 ana. Ko za mu je mu kawo miki abinci?
هو يطعمني ويسقين.
Malam, me take nufi?
Tana nufin Allah yake ciyar da ita kuma yake shayar da ita.
Oh, irin yadda Allah ya wa Nana Maryamu kenan.
To kusan hakan, eh, kamar hakan dai abin da yake nufi. Yanzu baiwar Allah a ɗauko abincin?
ثم أتموا الصيام إلى الليل.
To baiwar Allah, ai ina ga kamar ba lokacin watan Ramadan ba ne.
ومن تطوع خيرا فإن الله شاكر عليم.
Eh, duk da hakan baiwar Allah, tunda ba lokacin azumin nafila ba ne, na farilla ma aka ce mai halin tafiya ya sha azumi, to ballantana na nafila baiwar Allah.
وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون.
Kana dai ganewa ko Malam Iliya?
A'a malam, na dai ji kawai.
Ko Malam Iliya me yake damun ka ne?
Kuma ai na gane daga ƙarshe ma kamar tana nuna a yi azumin dai ya fi kada a yi ko?
Eh,
To wai baiwa Allah, me ya saka ba za ki magana sak irin tamu ba ne ba? Ni fa duk kin gajiyar da ƙwaƙwalwata, da kyar nake gane abin da kuke cewa.
ما يلفظ من قول إلا لدي رقيب عتيد.
kaji, kar ka ce mun komai. Tana nufin ba ta ba za tana tsoron faɗin wani abu saboda kada ta ɓata ma ta yi laifi a wurin.
To fa duk goyon bayan ta kake yi malam.
Ba goyon bayan ta nake ba Malam Iliya, ka yi haƙuri.
To baiwa Allah, 'yan wace ƙabila ce ke?
ولا تقف ما ليس لك به علم إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا.
To malam,
Ka ji Malam Iliya, kai wa ya sa ka kai wannan tambayar?
to malam.
Ka riƙa barin abin, ya haƙuri baiwar Allah, ya haƙuri baiwar Allah.
Ni ban san me zan ce ba.
لا تثريب عليكم اليوم يغفر الله لكم وهو أرحم الراحمين.
To baiwar Allah, idan ba damuwa, ai nan Baitul Maqdis ɗin ba nisa, ko za mu tafi tare da ke domin mu ɗora ki akan hanya.
وما تفعلوا من خير يعلمه الله.
Malam, me take cewa?
Tana nufin tana mana godiya ne akan abin da muka yi mata na alkhairi a yanzu, ma'ana ta amince kenan. Malam Iliya, sai mu tashi, sai mu tafi. Allah zai ba mu lada. Kar ka damu Malam Iliya. Baiwar Allah, bismillah. To bismillah.
قل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم.
Ya salam, haba ƙurilla Malam Iliya. Tana cewa ka daina kallon ta, ya zaka tsira mata ido?
A'a malam, bare ya fi ɗan uwa dai.
A'a, ba bare ya fi ɗan uwa ba, ka riƙa kiyaye haƙƙin Allah Malam Iliya.
Shikenan.
واقصد في مشيك واغضض من صوتك إن أنكر الأصوات لصوت الحمير.
Ka ji ba malam, tun da ka ce ba na fahimta ta ƙudurin niyya sai ta ce min jaki.
Malam, ba jaki ta ce ba, dan ta ce hamir ba wannan take nufi ba, tana nufin mu rage sauri.
Gashi ta faɗa, ka ji daɗi.
Kaga ai mace ce mai rauni ce Malam Iliya.
To shikenan.
Mu tafi, zo mu tafi, kwantar da hankalinka.
Shikenan. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا من ثنيات الوداع.
فاقرأوا ما تيسر من القرآن.
Cewa ta ne shiru ko?
Ba haka take, haba Malam Iliya. Me yasa kake kai wa matan? Tana nufin ka karanta Alƙur'ani shi yafi alkhairi a tattare.
Oh, to nufin ta kowa mahaddaci ne irin ta?
To kai me ya hana ka ka tsaya sosai ka fahimta sosai? Haba Malam Iliya.
Ai abin da baka sani ba ai ma uzuri.
To shikenan, ai yanzu ka sani.
Wai baiwa Allah, kina da aure kuwa?
يا أيها الذين آمنوا لا تسألوا عن أشياء إن تبد لكم تسؤكم.
Shikenan.
Kaji bazawara ce.
Kai
Idan ma ya za a yi namiji aure mata mai irin wannan halin?
Malam Iliya, to ba kai ka je ɗazu ma ta ma magana ba haka take nufi ba, tana nufin ka riƙa tambayar abin da ya shafe ka.
Ai ba zai yiwu ba. Ya sake ta.
Malam Iliya, me yake damun ka ne yau?
Aho. Ai.
A'a. Allah ya sauke Malam Iliya.
Malam, ka ga wani ayari na jama'a.
Na'am. Eh, to
Ga wanda suka bata ne.
kar ka mamaki. Bayar Allah, kin ga kuma ba mu ma ƙarasa Baitul Maqdis ɗin ba, kamar ga ayari ba mu sani ba ko waɗanda suke tare suwa da wa kike da su a cikin ayarin.
المال والبنون زينة الحياة الدنيا.
Kai, malam, ashe mai kuɗi ce. Na ji ta ce malu.
Kai, malu dukiya kenan, amma ba banunan take nufi ‘ya'ya kenan.
Auho.
Bayar Allah, menene aikin su?
وعلامات وبالنجم هم يهتدون.
Malam, me take nufi ne?
Tana nufin su ne masana hanya, su suke nuna wa ayarin hanya.
To kuma suka bata ta ɓata, me aikin su?
To a'a, wala Allah ta iya yiwuwa sun janyo ayarin ne ba san ba ta cikin darbukan ba, suka janyo suka taho da ita. Ka fuskanta, ka riƙa fahimta Malam Iliya.
Oh, na fahimta, na fahimta, na fahimta.
Bayar Allah, yaya sunan su?
واتخذ الله إبراهيم خليلا وآل إبراهيم وكلم الله موسى تكليما يا يحيى خذ الكتاب بقوة.
Malam Iliya, na fuskanta kamar da akwai 'ya'yanta guda uku da kuma jikokinta a ciki, amma bari mu tabbatar mu kiran su mu ji. Ya Ibrahim!
Ya
Ya Yahya!
Yahya!
Ya Musa!
Ya
بما لبثتم فابعثوا أحدكم بورقكم هذه إلى المدينة فلينظر أيها أزكى طعاما فليأتكم برزق منه.
Malam Iliya, kaga ikon.
Malam, malam, wai Madina ta aike shi?
Na'am. Madina ba Madina ta aike shi ba, bangon duniya ta aike shi.
Amma matan nan ba ta da imani, a ƙafa zai tafi?
Tana nufin ya je ya zo da abinci.
Eh.
Malam Iliya, ka daina shishigi akan abin da baka sani ba.
Auho. A'a, ai bayani ake yi.
Fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun.
Shi ne na tambaye ka ai.
To kuma a yanke hukunci kai Malam Iliya.
كلوا واشربوا هنيئا بما كنتم تعملون.
Ai na gane wannan. Malam, bismillah.
Dama ka gane ta mana, in dai maganar ci ne tun ɗazu ake abu ka ƙi ka fuskanci komai.
Bukulu za ka yi mun?
Bukulin zan yi ma, a to a titi mala'ikun tauna.
Shi kenan. Dan dai malam ne kai kawai.
Bayan Allah, ba za mu ci abincin nan ba har sai kun ba mu labarin mahaifiyarku. Saboda tun ɗazu muke tare da ita mun fuskanci abubuwan ban mamaki a tattare da ita. Menene labarinta?
Wannan mahaifiyar mu ce.
Na'am.
Tun lokacin da ta shiga shekara 40, ta yi alƙawarin ta daina magana da yare sai da yaren Alƙur'ani mai girma, don gudun kar ta faɗi wani abu wanda ba daidai ba, ta je ta sadu da Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am. Masha Allah. Zalika fadlullahi yu'tihi man yasha wallahu dhul fadlil azim.
To, malam, kai ma Ƙur'anin za ka koma yi ne ko kuma dai yi za ka yi kana fassara, saboda ka san a tsakiyar mu kake.
To kun ji yadda labarin wannan baiwar Allah ya kasance, kamar yadda ɗanta ya faɗa mana cewar tunda ta shekara 40 a duniya bata ƙara zance ba face da Alƙur'ani, gudun kada ta yi wata magana ta saɓa wa Allah subhanahu wa ta'ala. To don haka abu ne mai kyau mu riƙa kiyaye harshenmu.
Allahu akbar. To akar makallahu, kenan ya halatta yanzu mutum ya mai da Qur'ani ya kasance cewa shine zancensa a koda yaushe?
A'a, gaskiya malamai sun haɗu sun karhanta yin haka. Haka na kuma Ƙur'ani zancen Allah ne. Su don haka bai kamata ko bai ma halatta ba wani ya ɗauki zancen Allah a matsayin zancensa na yau da gobe. Don haka makaruhi ne wannan. In ba mai tambaya kuma za mu sa hali sai in Allah ya kai mu gobe sai mu ɗora a inda muka tsaya. Babu? ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.
ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد.
ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد.
ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد.